Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan bidiyo ne a taƙaice yanda wato za ka gyara ideas naka yayi daidai. Da fari dai za ka shiga ideas naka. Bayan ya buɗe ma, sai ka taɓa kan profile naka, sai ka shiga cikin profile. Bayan ka shiga cikin profile, sai ka zaɓi, sai ka zo nan ƙasa, sai ka zaɓi wato project ɗin da za ka yi editing. So zan zaɓi wannan, sai in taɓa kan sunan shi. So zai buɗe mun feji kamar haka, sai in taɓa ga wuri da aka ce edit a nan sama, sai in shiga edit. Masha Allah, shi ma bayan ya buɗe mun, so sai in zo nan ƙasa. Kun gani ga wuri nan da aka ce mun wato project category. So project category zan ƙara wasu ababe guda biyu, gashi nan two remaining wanda suka rage mun. So abin da zan ƙara, ni project ɗina na wato Islamic, za ka duba description of project title naka na Islamic Studies Educational Platform, abin da na sa kenan. So abin da zan ƙara dole sai ya yi related to Islamic. So kai ma za ka duba naka sai ka sanya. So yanzu misali zan sa something da zan koyar a ciki. Misali na sanya Arabic language. So sai in sanya nan Najeriya already haka ne project category, sai in ƙara kamar Islamic businesses, business, Islamic businesses. So kun ga nan na kammala da shi, gashi nan babu waje da zan ƙara. So sai in tafi ƙasa, sai in tafi ƙasa ƙasa. To kun ga nan wurin milestones ɗin nan, to sai in ja shi gefe, sai in ja shi gefe. To kun ga ga wurin edit nan. So wurin edit ɗin nan zan shiga wurin edit ɗin domin in yi editing. Kun ga na zo nan wurin aka ce min skills required, skills required. So zan yi adding skills. Suka ce mini ga sama, za ka duba sama, milestone description, official launch of the platform and marketing campaigns to reach the target audience. So zan sa misali sai in sanya, zan sanya Islamic Medicine Center ko medicine haka, Islamic Medicine Knowledge. So sai in ƙara da wani abun haka, zan iya sawa medical production. Bari in sanya medical wannan, sai in zo in ƙara wani abun haka. So sai in sa Islamic, ko mu sa fiqh, bari mu sa fiqhu, wato a Hausance haka muke kiran shi fiqhu. So yanzu gashi nan kamar yadda kuke gani na sanya fiqhu. So already kun ga nan ya cika. So sai in danna update, ga update nan, sai in sanya update. To sai in zo ƙasa kuma, sai in je ƙasa, sai in je ƙasa, sai in janyo gefe. To kun ga na cika na saman nan ko? So sai in zo nan ƙasa, gashi nan na 80 ya koma ƙasa. To sai in ƙara in yi editing na 9000 ɗin nan, wani 9000, sai in zo in shige shi haka. Sai in sanya, kun ga nan suka ce min development of the online platform including user interface design and package system setup. Misali yadda zan yi setup na ababe da zan ginda irin zan sanya a ciki. So misali, sai mu ce developing abin da za a yi developing haka, skills da za a yi developing. Sai in sanya platform, sai in sanya platform misali architecture, ko in canza shi, bari in cancel nashi, platform. Sai in sanya platform Sai in ƙara sa kamar platform something dai, irin abin da za ka yi kafin ka wannan ɗin shi. Sai in sanya platform expansion, sai in sanya platform dai, zan iya ƙara da shi ɗin dai. Ko in sanya system development, sai in sanya haka. To kun ga nan na cika shi, sai in danna update. So na danna update, sai in ƙara zuwa ƙasa, sai in ƙara zuwa ƙasa. To kun ga na kammala da na 9000 ɗin nan. To abin da zan shiga nan gaba shine sai in shiga 670 ɗin nan. To shi ma sai in je, kun ga sun ce min collaboration with Islamic scholars and experts to create high quality courses and resources. Skills aka ce min Islamic studies, content creation, ababen da suka sanya min guda biyu. To sai in ƙara wani abu, sai in ce kaman, sai in sanya kaman medical staff training. To sai in ƙara da wani abu, misali sai in sanya Islamic business law. Sai in ƙara da wani abu, misali sai in ce medical expertise. To sai in danna update. To sai in ƙara zuwa ƙasa, sai in ƙara zuwa ƙasa, gashi nan wurin milestones ɗin nan, gashi nan, sai in je gefe. To na gyara na 670, abin da ya rage na wurin 100 ɗin nan sai in gyara shi, in shiga wurin edit. Sai in ji shi kuma nan suka ce min testing the platform, collecting user feedback and making necessary improvement. Sai in sanya in ƙara wani skills ɗin. Suka ce nan user testing, quality assurance. Sai in ce sai in sanya wani abun something kamar misali bari in sanya ko in sanya character education, character education. Sai in ƙara wani abun haka. To sai in sanya kaman sai in sanya tajwid haka. To sai in sanya tauhid haka. Ko in sanya wannan babu shi a wurin. To sai in sanya Islamic Shari'a. In sanya wannan. To sai in danna update. To kun ga na gama da wannan ɓangaren. To sai in ƙara zuwa can ƙasa gaba ɗaya. To sai in sanya project category, shi ma sai in sanya kamar Islamic skill. Ko in sanya skills kawai, skills.
Can za a sa kamar promotion. Ko in sa Islamic Shari'a. Skill. So sai in sanya skill building, sai in ƙara sa wani abun haka, in sa promotion haka. Bari in sa promotion. So kun ga nan na cika komi. Abin da ya rage min a nan kawai, so wannan ba sai na nuna muku, kowa zai iya sanya yadda yake so. Project description, wato ka sanya description na project naka. Nan kuma problem, irin matsalolin da za a iya fuskanta. So already sun sa ma shi, amma sai ka ƙara. Nan kuma risk, irin wa'annan risk da za a iya samu haka wajen yin project ɗin. So na haka kuma shine unique value proposition, shi ma dai kamar muhimmancin wannan ka ne. So nan risk, za ka sanya ababe dai da kamar misali za su iya kawo risk a cikin problem wannan project ɗin. Nan ma problem, can kuma sama muhimmancin project ɗin, nan ma haka. So ababen da za ka yi kenan, shikenan ka kammala project naka. Da ka ƙare, ka gama wayannan ababen, shikenan. So sai ka je ƙasa, sai ka danna update project, shikenan ka gama da su. Dama ababen nan ne ba a cika ba, to da ka cika su shikenan insha Allah. So in Allah ya yarda za ka iya samun wannan da za ka samu in dai sun shigo, kuma in ka cika yayin da ya kamata. In baka iya ba, sai ka samu wani wanda ya fi ka sani ta wannan ɓangaren, to sai ya je ya yi ma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.